Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 432, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ikenga da tawagarsa suka daidaita a cikin wannan gari mai yawan tarihi, tsohon gari wanda waɗannan Samudawa suka himmatu wajen tsinewa Ururu a ciki shekara da shekaru. Shin wannan gari zai ba wa waɗannan Samudawa dama su ɗauki fansa a kan waɗannan maƙiya nasu? To a yayin da Ikenga ya daidaita a cikin fadar garin ya kuma fara lissafe-lissafe, daga can nesa da wannan gari wata tawaga ce take tafiya. Ita ma wannan tawaga da za ka yi nesa ka hango yadda take tafiya da saitin wajen da take nufa, tabbas ba abin mamaki ba ne ka gane cewa wancan sihirtaccen gari take nufa. Daga nesa idan da za ka hango tawagar nan, ba ma lallai ka iya lissafa mutanen da suke cikinta ba. Za ka iya cewa kawai wata duhuwa ce mai yawan duhu take tafiya, ita ba a sama ba, ita kuma ba a kan ƙasa ba. To amma idan kana ƙara matsawa, kuma idan Allah ya maka baiwa irin ta idanu, za ka dinga kula cewa ba wai duhuwar ba ce ba kaɗai, a'a, mutane ne suke tafiya, yawansu zai iya haura 10, amma kuma duhu ne yake fita yana kewaye su, lamarin da ya sa wanda bai kula ba zai iya cewa duhuwa ce. Suna tafiya a hankali kai ka ce ba su damu da lokacin da za su ƙarasa wajen da suke son zuwa ba. Amma kuma abin mamaki, duk bayan ɗan lokaci sai ka ga sun yi tafiya mai yawan gaske, kai ka ce tafiyar da suke a hankali ba ta da alaƙa da saurinsu ko kuma rashinsa. Kai ka ce lokaci ma ba shi da wani muhimmanci a gurin waɗannan mutane. Suna tafiya ba tare da kowa a cikinsu ya ce uffam ba. Mutum ɗaya a cikinsu shi ne a kan gaba. Abin mamaki, wannan mutumin da yake cikinsu shi ne mafi ƙanƙantar girman jiki, a tsaye ba zai haura mita 2 ba, saɓanin ragowar mutanen da suke bayansa wanda kowanne a cikinsu ya haura mita 3.5. Amma kuma kallo na farko za ka gane dole wannan na bayan mabiya ne a wajen na gaban, kasancewar dai dukkaninsu kansu a risine yake, suna kuma bibiyarsa, ba ma sa iya ɗaga ƙafa da ƙarfi wataƙila don kar su dame shi. Shi kuwa yana tafiya idanuwansa suna ɗan lumshewa kai ka ce bacci yake ji. Ga wanda suka samu baiwar iya matsawa kusa za su gano cewa adadin wannan mutane mutum 10 ne daidai da daidai. Mutane 9 a baya, shi kuma wannan mutum guda a gaba, suna tafiya suna ƙara tunkarar wancan sihirtaccen gari. Ga wanda yake kallon wannan tafiya tasu zai iya tunani sun daɗe suna tafiya, wataƙila ma ka ji a jikinka kamar an yi kwanaki ana abu ɗaya. To amma a zahiri magana ake yi ta ƙasa da minti 10 kafin dai wannan tawaga ta fara hango waɗancan tsaunuka guda biyu da kuma katangar garin da take tsakanin wannan tsaunuka da kuma ƙofar wadda su Ikenga suka buɗe ta ba kuma tare da sun kai ga rufe ta ba. A wannan lokaci ne tawagar ta dakata. Sun ɗauki kimanin daƙiƙu suna ɗan tsaye a wajen, kafin dai shugaban nasu da yake kan gaba ya juyo kansa a hankali ya kalli ɗaya daga cikin mutane taran da suke bayansa ya ce, "Wali, ba na son iskar da take tasowa daga cikin wancan waje." Mutum na biyu a ɓangaren hagu, wanda shi aka kira da Wali, ya fito gaba ya kuma gyaɗa kai kafin dai siffarsa ta ɗan fitar da haske kaɗan ta kuma ɓace daga wajen. A lokaci na gaba da ya bayyana yana ƙofar wancan ƙatotuwar ƙofa ta shiga cikin garin inda su Ikenga suke ciki. Yana bayyana kawai ƙasa ya daka da ƙafarsa Kafin ya durƙusa ya ɗora hannayensa guda biyu a daidai wajen da ya daka. Daƙiƙa ta gaba, gabaki ɗaya ƙara ce ta bayyana a wajen, kafin dai gabaki ɗaya ƙasar wajen ta dare gida biyu. Abin mamaki, ba iyakacin ƙasar wajen ba ce, tsagewar ƙasar ci gaba da buɗewa ta yi tana shiga cikin garin. Kafin ka ce meye wannan, ƙofar shiga garin ta rabe gida biyu, ɓari ɗaya ya yi dama, ɗaya ya yi hagu. A yayin da darewar ta ci gaba da ƙarasawa har inda waɗannan Samudawa suke. Da za ka zo daga gefe ka leƙa cikin wajen inda ƙasar ta dare, da babu abin da za ka hango sai ƙololuwar ƙulewar duhu. Babu komai a wajen, kai ka ce wannan darewar ƙasa ta dare ne tun daga farkon doron ƙasa har zuwa ƙasanta, babu wani abu da ya rage. Ba shiri wannan Samudawa rundunarsu ta rabu gida biyu, rabi suna ɓarin dama, rabi suna ɓarin hagu. A yayin da kuma kowane ɓangare suke ƙoƙarin su tsaya da ƙafafunsu ba tare da dai sun tuntsira cikin wannan rami ba. Tun daga inda su Ikenga suke a cikin garin, da shi da tawagarsa sun jiyo wannan girgizar ƙasa da ƙara da take tashi. Kai tsaye suka miƙe suka kuma tunkari ƙofar fitowa. To amma fa kafin ma su ƙaraso, tuni wannan tsagewar ƙasa ta ƙaraso inda suke. Tana zuwa ƙofar fada ta raba fadar gida biyu ta kuma ƙara zarcewa zuwa ƙarshen garin. Wataƙila abin ya ɗauki lokaci wajen yin bayani, amma daga lokacin da wannan ma'aboci Ururu ya ɗora hannunsa biyu a kan ƙasa har ya zuwa lokacin da garin ya dare gida biyu tun daga farkonsa har zuwa fada inda Ikenga yake zaune, ba a ɗauki daƙiƙa 2 ba. Kafin ma su Ikenga su fito daga cikin wannan gida, tuni gabaki ɗaya garin tun daga farkonsa har ƙarshensa ya dare gida biyu. Kai ka ce dama tun can garin a rabe yake da juna. Abin mamaki, hatta tsaunukan da suka sa garin a tsakiya sun buɗe, wannan ya tuntsira ɓarin dama, wannan ya tuntsira ɓarin hagu. Har yanzu wannan ma'aboci Ururu yana durƙushe, ya yi banza da ransa, ya ɗora hannuwansa guda biyu a kan ƙasa. A lokacin tuni su Ikenga sun ɓace sun kuma tunkaro ƙofar garin inda wannan mutum yake. Kafin ka ce mai wannan sun fara hango shi, ran Ikenga a ɓace ya fara tunkarowa wajen da yake. Sai dai kafin su ƙaraso, wata dariya ta mugunta ta zo gefen bakin mutumin, a yayin da ya ɗauke hannunsa daga kan ƙasa ya miƙe. Abin mamaki, hannunsa yana barin kan ƙasa, gabaki ɗaya ɓangarorin guda biyu da suka rabe da juna suka dawo da gudun gaske, suka kuma haɗu da juna a wani yanayi mai kama da na tashin duniya. Suna haɗuwa, ƙara mai kashe kunne ta tashi, gabaki ɗaya tsandauri na ƙasa a ko'ina yake ya fara daddarewa, yana rushewa, yana kuma ambaliya. Kafin ka ce mai wannan, wannan Samudawa sun haɗu da juna, makamansu sun haɗu da juna, jikkunansu sun bugi ƙirjin juna, yayin da sama da rabin rundunar suka samu muggan raunuka. Ba nan abin ya tsaya ba, sama da rabin garuruwan da suke cikin wannan gari sai da suka tarwatse, domin kuwa dai dawowar da suka yi da ƙarfi sun haɗu da juna. Tun da fari yanayin yadda garin ya rabe gida biyu, da dama daga cikin garuruwan sun ruguje, wasu ma sun faɗa cikin ramin. A halin yanzu an binne waɗannan. Sannan kuma ɓangarorin garin guda biyu sun zo sun haɗu da juna da ƙarfin gaske, lamarin da ya sa kusan babu ginin da za ka je jikinsa ka tarar bai taɓu ba. Wanda ma suke can nesa za ka samu cewa sun daddare, sun tsatstsage. A halin yanzu wanda zai zo ya kalli wannan gari ba ma zai kira shi da gari ba, sai dai kawai kira shi da taron rusassun ganunuwa. Har lokacin da su Ikenga suka ƙaraso inda wannan mutumi yake, garin da ƙasar ba ta daina girgiza ba. Idan da za ka kalli ƙofar shigowa wannan gari, za ka ga a yanzu ta lauye, ta haɗe da juna, ta ma ciccigo daga inda aka dasa ta, ta fito ta yi can gefe. Hatta tsaunukan za ka samu cewa sassa daban-daban a jikinsu ya tsatstsage.
Amina, in ji Ikenga muryarsa ƙasa-ƙasa, kai ka ce raɗa yake yi wa kansa, to amma kuma wadda aka kira ɗin ta riga ta fuskanci me ake nufi. Jikinta kawai ɓacewa ya yi. Dama can rundunar tasu ta kusa ƙarasawa inda wancan ma'aboci Ururu yake. A halin yanzu tana ɓacewa kawai dunƙulallen hannunta aka ga ya bayyana ya kuma tunkari ƙirjin wannan mutumi wanda ya jawo wannan girgizar ƙasa. Da farko ganin Amina ta yi gangancin bayyana a kusa da shi ba tare da wani shiri ba, murmushin nan na mugunta da yake kan fuskar ma'aboci Ururun ya fara ƙaruwa. Ba jimawa ya yi amfani da idanuwansa na Ururu ya ga abin da zai faru ta hanyar fasahar saɓani, sannan kuma ya ƙaddamar da kamalar ruhinsa, lamarin da ya sa abin nan da zai faru ya tabbatar da wajabcinsa cewa dolen fa dole sai ya faru. Lamari ne irin na gaskiya, gaskiyar kuma ta riga ta tabbata. Yanayin yadda ya tsara abin shi ne wannan naushi da Amina ta kawo masa ko ma mene ne a ciki zai ci gaba da tunkaro ƙirjinsa sai ya rage saura kimanin inci 2 ko 3 ya taɓa shi, sai ya kauce ɓangaren dama. Yayin da ya kauce shi kuma zai yi amfani da hannunsa ya daki ƙasan daidai gwiwar hannun wannan mace da ta kawo masa naushin, lamarin da zai sa daidai wajen da ya daka zai rabe da juna, hannunta ya karye gida biyu. Zai riƙe dungulmin guda ɗaya wanda ya karye ya caka mata shi a ƙirji ya soke zuciyarta, lamarin da zai sa shi kenan sai dai kurum a yi jana'izarta a binne ta. Labarin wata Amina ya riga ya zama tarihi. Wannan fa shi ne abin da ya gani kuma da abin da ya tabbatar. To amma kuma ba jimawa yanayin fuskarsa ya fara canzawa. Alamu na nutsuwa da kuma wani ɗan alamu na firgici ya fara bayyana a gefen idanunsa. Kasancewar dai tuni wannan naushi ya wuce inci 3 daga saitin ƙirjinsa, ya wuce inci 2, a halin yanzu ya wuce inci 1.5. Iyakacin hakan ya isa ya nuna masa cewa fa gaskiyarsa da ya gani tuni an riga an rusa ta. Wannan mace da take gabansa al'amarinta babba ne kuma kamalar ruhi take amfani da shi wataƙila wanda ya ɗara nasa, ko da bai ɗara nasa ba zai zo daidai da inda yake. A matsayinsa a jerin Tasu'a shi ne fa Wali Ururu. Babu yadda za a yi mutumin da zai iya karya kamalar ruhinsa da gaskiyar da ya kirawo ya zamanto ƙaramin ma'aboci izza. Abu ɗaya da ya fuskanta daga wannan hasashe shi ne idan ya bari wannan ɗan ƙaramin hannu mai kama da naushi ya same shi, to fa tabbas al'amarin ba lallai ya ƙare masa ta daɗi ba. Cikin tsananin sauri ya ja da baya kimanin taku ɗaya a wani yanayi wanda ya ma fi yanayin da naushin yake tahowa sauri. A yayin da kuma ya ɗaga hannunsa shi ma ya kawo naushi, lamarin da zai sa hannuwansu guda biyu su haɗu da juna. Amina ba ta dakata ba, ci gaba da tafiya hannunta ya kuma haɗu da nasa. Daidai wajen da suka haɗu ƙara ce ta tashi, to amma ba mai kashe kunne ba, ƙara ce irin ta karyewar ƙasusuwa. Abin mamaki ƙasusuwansu duk su biyun rugu-rugu suke yi a daidai wannan lokaci. Ko da kana tsaye kimanin nisan mita 20 ko ma 40 za ka jiyo ƙarar ɓallewar ƙasusuwa. Wannan ma'aboci Ururu cije haƙora ya yi, kasancewar dai zafin karairayewar ƙasusuwansa sun ƙarasa cikin jikinsa har cikin ƙwaƙwalwarsa, lamarin da ya sa ba shiri ya yi tsalle baya. Abin mamaki murmushi ne kawai a gefen bakin Amina, kai ka ce ba ƙasusuwanta ba ne ba a halin yanzu suka karere. Tana miƙe hannunta gabaki ɗaya ƙasusuwan suka ƙara saituwa suka dawo daidai. Abin mamaki da miƙe hannun da ɓacewar jikinta ta ƙara bayyana a kusa da wannan ma'aboci Ururu, gabaki ɗayansu abubuwa ne wanda suka faru a lokaci guda. Kafin ma ya ankare ta kai masa wani naushin da ɗaya hannunta na hagu. Wali Ururu kawai rintse ido ya yi, ya fuskanci cewa jikin wannan mace ba gama garin jiki ba ne.
Lokacin da suka haɗa hannu da hannu, ya ji kamar roba yake duka, to amma kuma ba gama garin roba ba. Kai ka ce gabaki ɗaya jikinta har ƙasusuwan ba ma na mutane ba ne ba baki ɗaya. Yanayin taurin da ya ji da irin nauyi na daskararrun ƙasusuwa da ya shiga jikinsa ba al'amari ba ne ba wanda zai iya fuskanta gaba da gaba da ƙashinsa. Hakan dai yana nuna masa abu guda ɗaya ne, dole sai ya fito da makamansa. Ya ƙara yin kimanin taku 2 baya, yayin da ya rufe hannunsa na dama. Daidai wajen da ya rufe, kai ka ce wani abu ya finciko daga kan iska. Wata ‘yar ƙaramar allura ce ta bayyana a wajen, doguwa mai kuma kauri. Tsayin wannan allura ya kai tsayin gabaki ɗaya hannunsa, sannan kuma tana da kauri da kuma tsini. Taho ki fuskanci takobina. Muryar Wali Ururu ta karaɗe gabaki ɗaya wannan kasurgumin daji wanda babu gida gaba babu gida baya, shi ma garin guda ɗaya da ya rage sun ruguza shi. Sai dai Amina ba ta fa daina wannan murmushi na izgili ba, ba kuma ta ja da baya ba, duk da yake cewa Wali Ururu ya jeho mata tsinin wannan allura wadda ya kira da takobi, amma ba ta dakata ba. Dunƙulallen hannunta ne ya naushi tsinin allurar. Wanda yake gefe zai iya cewa dai tabbas Amina ba ta yi dabara ba, domin dai allura mai kama da tsini cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya shigewa cikin yatsunta ta yi mata illa, wataƙila ma ta shiga cikin tsakiyar ɓargonta ta lalata mata ƙashi. Amma Amina ba ta damu ba, saboda haka su ma wanda suke gefe bai dace a ce sun damu ba. Ikenga da shi da tawagarsa suna gefe, babu wani wanda yake ƙoƙarin shiga faɗa. Daga ɗaya ɓangaren kuma ma'abota Ururin, wanda a halin yanzu su tara ne, su ma suna gefe sun yi banza da ransu suna kalla, kai ka ce akwai ƙololuwar imani na abokinsu da suke da shi na cewa fa nasara ma ya riga ya yi ta. Hannun Amina da wannan allura suka haɗu a sama kan iska. Abin mamaki, a karo na farko da suka haɗun, tsinin allurar bai riga ya shiga cikin hannun Amina ba. Kai ka ce wani ƙarfe allurar ta daka. Ƙara ce ma ta yi sama, ba ƙarar ɓallewar ƙasusuwa ba ce, kawai ƙara ce kai ka ce an jefi dutse. A yayin da wani haske ya fara tashi daga daidai inda allurar take caka hannun Amina. Abin mamaki, allurar turo ta take yi, ita ma kuma tura allurar take yi. An ɗauki kimanin daƙiƙa 3 a haka kafin da Amina ta ƙara yin taku ɗaya gaba. Abin mamaki, ƙarfin da yake cikin hannunta a take sai ya ninku da kimanin wajen kaso 4 zuwa 5. Wannan ninkuwa da ƙarfi a take ya fara tura allurar baya. Wali Ururu haɗe gira cikin mamaki. Wace irin fasaha ce wannan da za ta ninka ƙarfin da yake cikin wannan hari sama da kaso 4 cikin ƙiftawar ido? Sai dai kuma ba shi da lokacin tsayawa ya yi tunani, domin ko dai ya ji ƙarfin da Amina take amfani da shi ya fara tura shi baya akan ƙafafuwansa. Ba shiri ya zuba izza a cikin ƙafafuwansa ya kuma ƙara turo hannun Amina da takobin tasa. Abin mamaki, a wannan lokaci maimakon ya tura Amina baya, sai kawai wannan takobi tasa ta fara lanƙwashewa. Amina bata ba shi lokaci ya shirya ba, kawai taku ɗaya ta ƙara yi gaba. A take gabaki ɗaya takobin tasa ta lanƙwashe gida biyu ta kuma karye. Ƙarar karyewar takobin ana jiyo ta kimanin nisan tafiyan mita 500 daga inda suke. Ba shiri Wali Ururu ya yi tsalle baya, kasancewar hannun Amina fa yanzu bai tsaya ba. Bayan ya ma karya takobin nasa, ci gaba da tafiya ya yi a wani yanayi mai kama da na an jefa mashi, yana ƙara tunkaro ƙirjinsa. Kai ka ce wannan naushi ya rantse ya kuma rantsewa ne dole sai ya daki ƙirjin wannan ma'aboci Ururu. Babu wajen da yake tunkara sai ƙirjin. Don dole Wali Ururu ya tsalle baya. Kimanin taku 5 kafin wannan naushi ya dira a ƙirjin Wali Ururu, Wali Ururu ya daki ƙasa da ƙafarsa. Izza ta fita daga dukkanin cikin jikinsa, ta fita ta saman kansa a take.
Taskar ruhi ta bayyana a wajen. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya zura hannu ya finciko wata takobin daga cikin wannan taskar ruhi nasa. Saɓanin waccan wadda duk da baƙa ce, amma kuma dai in ka lura za ka ɗan ga cewa akwai ɗan alamu na ruwan toka-toka a jiki. Wannan takobin da ya zaro, duk da yake ita ma mai kama da allura ce, baƙa ƙirin ce, tana fitar da haske. Mu haɗu a karatu na gaba.